La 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 la, na ji na gani soyayya, na yi ra'ayinta tun baya. Zuciya take take marari kin jiki zo masoyiya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Yar Fulani ce, wallafar Sana Matazu. A ranar gasa gaba ɗaya filin gasar ya wadatu da mutanen nahiyoyin guda biyu. Kowa ka kalla fuskarsa cike take da fatan a ce su ne suka yi nasara. Surutu da cece kuce ya tsaya sakamakon fitowar zakarun kowane yanki. Sai dai fargar Ardo sun cika da mamakin ganin cewar mace ce za ta jagoranci abokan hamayyarsu. Wani ne ya ba su dariya ƙwarai da gaske, take suka fita daga tarabbabin cewar za a kayar da su. Ɓangaren zakaran gasa sai abin ya zo musu da mamaki. Wani ne karo na farko da Maryama ta ga fuskar Salihu, duk da ba wani kyakkyawa ba ne, sai dai ya faɗar mata da gaba. An karewa ta yi da tashin ganguna da kuma mabusan gasa. Nan take ta wulwula sandarta ta jefa ta sama, ta yi wata sufa ta cafe, ta duro akan diga-diginta, take aka hau sowa da tafi mai ƙarfi. Abin ya burge Salihu, sai ya saki murmushin gefen baki. Wannan ne ya kular da julɗansa da ke gefe tana kallonsa cike da kishi. Tuni ta gama gano gogon nata ya mutu akan wannan bakar bafulatanar. Juyawa yayi ya wulga tasa sandar tare da kawo wa kafafunta bahagon duka. Ta yi alkafura ta goce tare da sakarwa hannunsa wata wawar shammata, take sandar ta yi ƙasa. Alƙalai suka jefa busa alamun nasara. Fuskokin mabiya Salihu suka sauya, tashin hankalinsu ya bayyana. Nan take zuciya ya soma kai mata hari ta kowane ɓangare. Take kuntata karsashinta, ta soma share gumi tana yarfe hannuwa. Shammatar ta yayi ya buga mata kayi uku lokaci ɗaya. Hakan yayi daidai da subucewar mayanin fuskarta, ya ƙura mata idanu suka yi kallon kallo. Take filin ya ɗauki sowa shaidar yayi nasara. Bayan fitar da zakara a cikinsu, aka ci gaba da gudanar da sauran wasanni. Daga ƙarshe hukunci ya tsaya akan cewa su Salihu ne suka yi nasara. A wannan rana aka ba Salihu auren Maryama tare da ƙaddamar da tsarin zaman lafiya tsakanin ragagen guda biyu. Abin da ya daɗaɗa ran mutane da dama tare da ƙuntata ran wasu irin su Sani. Maryamu kam da mahaifinta ba sa baƙin ciki ko kaɗan, domin buri ne da suka daɗe suna fatan cimma shi. Bayan an zauna zaman sulhu, aka yi wa kowane fanni jan hankali mai girman gaske, take kuma suka yi na'am da hakan. An ci gaba da gudanar da biki tsakanin mutanen biyu har zuwa yammaci. Ba su ankare ba wani duhu mai tsanani ya mamaye dajin da suke ciki. Kafin wani lokaci iface-iface da guje-gujen jama'a ya ɗimauta dajin. Wata irin guguwa ce mai yaji da tsananin zafi take ɗaukar mutane ɗaya bayan ɗaya, tana wurgi da su a sararin samaniya. Wasunsu su dawo kai a cire, wasu babu hannu, wasu babu ƙafa, wasu ma babu idanu, wasu kuma sun tafi kenan. An samu shuɗewar awa ɗaya garin yayi fayau da shi. Baka jin komai sai ƙarar ƙananan yara da kuma tsofaffi. A haka wasu suka samu suka rarrafa suka bar dajin ba tare da kowa ya tsaya neman ɗan uwansa ba. Washe garin wannan rana aka samu aka tattara mamatan da suka rasu. Ciki kuwa har da mahaifin Maryama da kuma mahaifan Salihu duka biyun, da ma wasu cikin dattawan gari. Wannan ita ce masifar take afka musu duk sa'ilin da aka kai yammaci cikin wannan daji, wanda kakanninsu ne suka kafa asalin surkullen cikinsu. Duk iya ƙoƙarin ganin sun samu maganin abin ya ci tura. Haka aka yi makoki kowa ya watse, waɗanda suka jikkata kuma aka yi musu fatan samun lafiya. Ba ƙaramin kuka Maryama ta yi ba. A ranar aka naɗa Salihu a matsayin wanda zai riƙe rugar Modibo tare da ɗiyarsa Maryama a matsayin mata. Amma Salihu ya ce ba zai karɓi shugabanci ba saboda yana da burin neman ilimi a rayuwarsa. Lawali shine mutumin da aka bawa shugabancin da ya ƙi karɓa. Aka yi masa mubaya'a kowa ya bi. Ragowar mutanen da suka rage a rugar Ardo aka tattaro su zuwa rugar Modibo aka ba su masauki. Rugar Ardo kuma aka gyara ta, aka fitar da masallacin Juma'a da makarantar primary da kuma kasuwar da suke ci duk sati. Duk hakan ya samu ne bisa shawarar Salihu, wanda hakan ya ƙara wa Lawali jin zafinsa, don shi burinsa ya mallaki wajen ya samar da gonaki nasa na kansa, tunda mahaifinsa ne shugaban rigarsa da ya rasu. Babban takaicinsa yadda Salihu bai auri Julɗa ba, duk da mutuwar sansa da take yi, kuma akwai baiko a kansu wanda kowa ya san da shi, amma Salihu ya sa kafa ya take yabansa. Hakan ya sa ya riƙe shi a ransa yana burin ɗaukar fansa ta kowane ɓangare. Rigar Ardo da Modibo ta haɗe waje ɗaya, aka sa mata suna Rigar Salihu bisa jajircewar da ya nuna don ganin haɗuwar kan ahalin. Wannan shine asalin haɗuwar rigagen guda biyu.
Bisa so da kuma ƙin wasu tsiraran mutanen da suke zaune a cikinta. Kwanciyar hankali da lumana ya ci gaba da wanzuwa cikin ahalin har tsayin wani lokaci. Zama suke cikin aminci da yardar juna. Salihu ya zamo musu wani garkuwa ta kowane fanni, ba shi da burin kansa sai na ahalinsa. Sosai ya faɗa neman ilimi don ganin ya fito da matansu daga duhun jahilci, kuma alhamdulillah komai na tafiya yanda ya yi tsammani idan ka ɗauke shugabancin da ɗan uwansa ke gudanarwa. Lawali yana gudanar da shugabancinsa ne bisa son ransa, tun Salihu yana yi masa magana har ya tattara ya ƙyale shi. An samu sauyi daga rayuwarsu ta baya fiye da tsammani. Amma har lokacin ba su samu sauyi game da kaiwa dare cikin daji ba. Idan ba a samu tashin iska ba, akan samu yawaitar mutuwar yara ƙanana a gidajen da ke kewaye da garin. Wannan yasa suke taka tsantsan fiye da tsammanin mai sauraro wajen kaucewa haɗarin da ke tattare da dajin. To bayan wasu shekaru aka ce kwanci tashi asarar mai rayuwa, zama ya miƙa. Tuni Maryama da Salihu suke zama mai tsafta, yana noma yana sana'arsa ta ƙwarai. Ita kuma tana kitso da sarrafa ƙorai, amma ya hana ta wasan sanda. Sakamakon yawaitar ilimin da ya soma wadata mutanen garin da shi, hatta da yawo ba mayafi da mata ke yi sun daina, domin ya ja hankalinsa akan shine musabbabin yawaitar fyaɗe da ake samu a rigar tasu, kuma alhamdulillah an samu sauyi ƙwarai da gaske. Julda bata haƙura da Salihu ba, haka take zama ta dinga rusawa yayanta kuka tare da birgima tun yana share ta har ya kai ya shiga damuwa. Sau uku suna zama da shi akan ya taimaka ya aure ta, sai ya doje a cewarsa Maryamu kaɗai ta ishe shi rayuwa. Maryamu kan mace ce da ba ta buƙatar abokiyar zama domin babu ta wajen da ta rage mijinta da kulawa. Ga tsafta ko da yaushe, ɓangarenta a share kwalkwal da shi. Haka tukwanenta a wanke, ga su farare na zallar ƙarfe, sai ka ɗauka ba a aza su akan wuta ba. Ga manema dai da yawa na fitowa Julɗe, amma ta kafe ita ba ta da miji sai Salihu. Tun wasu na ganin abin da wasa har aka so wa yi wa Maryamu surutu akan ita ce ta hana ya auri Julɗe, bayan ita ce wadda aka yi musu baiko da ita. Tun batun na zuwa kunnanta tana toshe kunnuwanta har ya zamana a wani yammaci ta zauna ta karanta wa Salihu buƙatar ta har da kukanta. Ganin za ta ɓata masa rai ya bar mata gidan. Abu kamar wasa sun shafe sati suna abu ɗaya, ƙarshe dai ta haƙura ta ƙyale shi. Kwatsam sai Allah ya kawo wani baro mai cikin garin a karo na biyu. Tun bayan kafuwar tarihin garin, nan aka fara tururuwar zuwa karɓar magani wajensa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya dalmiyar da kaso mafi yawa cikin matan garin. Aiki yake da mugayen aljanu. Julɗe na ɗaya daga cikin waɗanda suka ziyarci wajensa kuma ta yi nasara cikin ƙanƙanin lokaci ta sauya akalar rayuwar Salihu. Nan da nan aka shiga yamaɗiɗin soyayyarsu, ko kaɗan matarsa bata ji haushi ba, ko babu komai ta fita daga zargi. Babbar damuwarta yadda ya juya wa al'amuranta baya, gashi ba ta da kowa sai shi sai Allah sai kuma Mariye. Idan abin ya dame ta, can take tafiya ta ci kukanta har ta gode wa Allah. Ita dai Mariye lallashi ne kawai nata. Sosai suke soyayya da Julɗe, shi yake raka ta kiwo, yana kafa kafa da ita akan kar ta kai dare tare da bata kulawa ta musamman. Julɗe buri ya cika sai fankama da ɗagawa tare da rawar kai. Nan da nan aka fara samun saɓani tsakanin mazajen Fulani domin kafin dawowarsa rayuwarta tana da manema. Faɗa ya soma yawaita tsakaninsu, aka soma kashe-kashen rayuka, burin kowa ya mallaki Julɗe idan kyakkyawa ce ta gaske, wasu kuma suna son aurenta ne saboda matsayin yayanta. To ganin haka ya sa Lawali ya tara manemanta domin shaida musu za su yi gasar shaɗi kamar yadda ƙa'idar auren Fulani ya tanadar. Hakan ya sa da yawa suka janye daga biɗar aurenta, sai mutane uku da kuma Salihu cikon na huɗu wanda da shi za a kara. Nan da nan magana ta kewaye gari, aka fara gangamin zuwa taron kallon shaɗi. Lawali ya cika da farin ciki don burinsa kawai Salihu ya mutu a wajen shaɗi ya aure Maryama. Dan yana takaici kada wata rana ta yi yunƙurin nuna a bawa mijinta shugabancin mahaifinta. Tunda Julɗe ta ji batun shaɗi ta tashi hankalinta, ta san daida wasan sanda ne, ta san ba shi da matsala. A sace ta shirya bisa shawarar ƙawarta ta ziyarci Barume, ya tsaface mata wasu murtuka-murtukan bulalai wanda ya ba da tabbacin matuƙar ya yi amfani da su shine zai yi nasara. Hakan ya ɗan kwantar mata da hankali, aka ci gaba da gudanar da shirin shaɗi. Kowane ɓangare na cikin shirin ko ta kwana. Hankalin Maryama in yayi dubu ya tashi, tunaninta na kan idan Salihu ya mutu a wajen shaɗi ya za ta yi da rayuwarta. Zama take ta yi ta rusa masa kuka, amma ina ko inuwarta baya kalla ballantana ita. A haka har aka sanya ranar Larabar tsakiyar wata da sunan gudanar da wannan shaɗi. Ana gobe za a yi wannan wasan, Gaba ɗaya sassan baƙi na cikin rigar ya cika da baƙi 'yan kallo. Washe gari aka fara gudanar da shaɗi mai cike da armashi. An shafe kwanaki 4 ana gabzawa, inda daga ƙarshe dai Salihu ne ya yi nasara. Nan take waje ya cakuɗe da sowa, Lawali kamar ya haɗiyi zuciya ya mutu. Lokacin da taron ya watse ne ya samu ƙanwarsa a gida. Tana ta murna, shi ma bai nuna mata komai ba. Ya tare ta da murna, cikin wawanta take shaida masa yadda ta bawa Salihu bulalan da ta karɓo gurin Barume. Take wani tunani ya ɗarsa a ransa, yana son ya je masa da buƙatar sanya kauda musu fitar da ke addabar dajin su, bayan haka kuma a kawar masa da Salihu. Don haka da murna ya bar wajenta yana mata albishir da cewa zai mata gado biyu a ɗakin aurenta na ƙarfe da na katako. Cikin dare ya samu damar ziyartar Barume. Bayan ya ji buƙatarsa, ya nemi kuɗi masu yawa da shanu, take yi masa alƙawari har ma da ƙarin mata guda 4 kyawawa. A daren da suka yi sallama da Barume ya shiga dajin, ya tafi cike da murna yana hango yadda yake son mallakar sashensa. Cikin dare iface-iface ya yawaita tare da ƙugi wanda ya hana ɗaukacin mutanen garin bacci. Lawali duk ya cika da murna yana faɗin ai Baruma ne yake cin uban ƙwanƙwaman dajin nan. Hankalin mutane ya tashi sosai, suna tsoron a jawo musu masifa. Salihu masifa ya dinga yi ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Mutanen gari na goya masa baya. Nan da nan Lawali ya raina kansa. A washe gari aka fito da gawar Barume babu kyawun gani bare daɗin faɗa. Wannan ne ya ƙara zama aya ga mutanen rigar Salihu. Kowa ya shiga taitayinsa. Na aka ci gaba da gudanar bikin Salihu da Julɗe. Aka yi aka watse, amarya ta tare a sashenta da ke hagu na cikin gidan Salihu. Dama kuma na Maryama ne, sai gefen dabbobin gidan wanda yake dab da makewayi, sai sashen mai gida da ke can tsakiyar gida, a gefensa akwai ɗakuna guda 3 babu komai a ciki, sai rumbun hatsi guda 5, duk ɗakunan gini ne irin nasu na Fulani wato bukkar kaba. Zaman Maryama da Julɗe wani irin zama ne na mugunta da son zuciya. Maryama mace ce mai haƙuri, bata taɓa ɗaga kai ta kalla abin da take mata ba, da gayya za ta zo har ƙofar ɓangaren ta ta yadda mata habaici, haka za ta yi murmushi ta kau da kai. Haka idan suka fita kiwo ta dinga yadda magana kenan. Tana faɗin ita aka aura da shaɗi, wasu ko auren neman suna ne. A nan wasu dattijai ke dakatar da ita don suna alfahari da auro Maryama shine silar samuwar 'yancinsu daga ƙuntacciyar rayuwa. Wannan na ƙara mata kishi matuƙa. Lokacin da ta fuskanci Maryama ba za ta biye mata ba, sai ta fara yunƙurin haɗa mata makirci a wajen Salihu. Nan ma bata ci galaba ba, domin ba mutum ne mai ɗaukar ziga ba. Aka yi sa'a kuma asirinta ya sake shi, takaici da dana sanin aurenta yake yi, don har yunƙurin sakinta ya yi, Maryama ta hana shi. Kullum Maryama a cikin godewa Allah take yi, ko babu komai hankalin mijinta ya dawo gare ta, ga kuma buɗi da ta ƙara samu, don yanzu daga cikin birni akan zo siyan ƙoranta. Ana fita da su wajen gari, nan da nan ta samu kuɗi ta siyi shanu da yawa, kafirgar su babu mace mai yawan shanunta, sai ko Salihu ne zai gwada mata yawan shanu. Don haka kima da martabarta ta ƙara idanun mutanenta, ga ta mai hannun kyauta ba ta da rowa ko kaɗan, wannan ma ya ƙara mata farin jini a wurin mutane. Matasan yara Fulani 'yan mata da maza take ba wa aikin tatsar nono ta biya su biya mai tsoka, hakan yasa har layi ake yi wajen karɓar aikinta. Haka sari ma takan ba da shi kan sauƙi tare da tausasawa masu ɗauka. An sha cinye mata kuɗi amma ba za ta tanka ba. Haushin Salihu da matarsa ya tarnike Lawali da ƙanwarsa, sun rasa yadda za su yi da su, baƙin ciki suke sosai da samun su. A hankali Lawali ya soma amfani da shugabancinsa yana juya mutanen garin san ransa, ya kuntata musu da tsawwalawa haraji. A hankali kuma duk ya siya dattijan garin da kuɗi suka soma gudanar da baƙin zalunci, tun suna yi a ɓoye har ya zamana ba sa shakkar kowa. A hankali wasu daga cikin mutanen garin suka soma hijira suna barin garin zuwa wasu garuruwan. Wannan ne ya kawo naƙasu ga tattalin arzikinsu ba tare da sun ankare ba. A kwana tashi shekaru sun miƙa. Salihu ya ƙara shekaru zuwa lokacin ya damu da rashin haihuwar matansa, amma kullum Maryama kwantar masa da hankali take yi. Cikin ikon Allah sai ga hudowar ciki ga matan duka guda biyu. Murna babu kama hannun yaro a wajensa kamar ya goya su. Julde ta yi baƙin ciki ƙwarai da gaske, babu yanda bata yi ba ganin ta ga bayan cikin nata. Amma Allah bai bata sa'a ba. A haka har cikin ya isa haihuwa. Maryamu ita ce ta fara haihuwa, ta haifi ɗanta ƙatoto da shi namiji, gashi jajir kamar tsada. Murna sosai Salihu yake yi, haka ma Maryama. Shanu suka yanka aka dinga sadakar nama ɗanye, kowa ya san abin farin ciki ya same su. Ranar masu sarin mai da nono kyauta aka dinga ba su ba ko kwabansu.
Ai kuwa ko ina ka shiga sai sa wa yaro albarka ake yi. Ranar suna yaro ya ci suna Abubakar, suna kiransa da Habu. Maryamu ta ji daɗin karar da Salihu ya yi mata na sanya sunan mahaifinta, har kuka ta yi don tsabar farin ciki. Julɗe ta fi kowa baƙin cikin haihuwar Habu, kamar yadda ta dinga gwada zubar da cikinsa, haka ta dinga yunƙurin kawar da numfashinsa, amma Allah bai bata nasara ba. Watan Maryamu 3 da haihuwa Julɗe ta haihu rana ɗaya da matar Lawali, kuma aminiyar Maryama wato Mariye. Hauka ne kaɗai Julɗe bata yi ba sakamakon zuwa da ɗanta ya yi babu rai. Kuka kuwa har sai da Salihu ya gaji da lallashi, ƙarshe ma nunawa ta yi ai murna yake da rasuwar ɗan nata. Ranar suna yaron Lawali ya ci suna Ahmad, amma mutane da ɓata suna suke kiransa da Amakata. Yaron Mariye kuma ya ci sunan Mustapha, suna kiransa da Ɗaha. Habu ya taso yaro ne mai kazarniya da wayo ga sauƙin kai. Tun yana ƙarami yake shan wuyar Inna Julɗe, musamman lokacin da ya fara rarrafe, tana kallo zai faɗa ruwan tsari amma ba za ta ɗauko shi ba har sai mahaifiyarsa ta farka. A haka suka kasance har ya cika shekara 2, a nan ne Inna Julɗe ta haifi ɗanta namiji wanda ya ci sunan mahaifinsa suke kiransa da suna Jauro. Nan fa kishi ya soma ƙaruwa, a cewar ta ko yau Salihu ya faɗi ya mutu ita ma tana da gadon sa don ta haifa. Maryamu kam dariya kawai take yi don ta mai da Julɗe mahaukaciya. Kwanci tashi babu wuya wajen Allah, Habu ya samu shekaru 10. Zuwa lokacin shine yake kula da komai na mahaifiyarsa, don yaro ne mai tsananin jarumta, ba shi da aboki daga ɗaha sai innarsa da kuma bafansa. Dan gaba ɗaya ya gama fuskantar wacece Inna Julɗe, muguwa ce, ko kaɗan ba ta sakar masa fuska. Jauro ya tashi yaro ne mara kunya da girmama na gaba da shi. Ba shi da abokai sai yara marasa kunya. Duk inda ka ga Jauro za ka ga Ahmad, wanda sunansa ya koma Amakata Gwamis, sakamakon gwamewa da ƙafafunsa suka yi. Sunan yana yi masa ciwo matuƙa da gaske, hakan yasa yake raunata duk yaran da tsautsayi ya sa shi furta masa. Kwatsam sai ga hudowar ciki a jikin Maryama, wanda ita kanta bata san da wanzuwarsa ba, sai da Mariye ta ankarar da ita. Ta shiga tsananin farin ciki sosai, wanda ya kasa ɓoyuwa a fuskarta, domin ta daɗe tana fatan samawa Habu ɗan uwa ko ‘'yar uwa, ba ta so ya rayu shi kaɗai kamar yadda ta rayu ita kaɗai. Mai gidan kansa kasa ɓoye masa ta yi, shi ma ya taya ta farin ciki sosai. Lokacin da Julɗe ta ankare da abin da yake faruwa, ba ƙaramar girgiza ta yi ba, nan da nan ta shiga neman hanyar salwantar da cikin jikinta. Amma abu ya faskara, ta sha kaɗa kalkashi tana zubawa a bakin ƙofarta, amma da ke ƙasa ne a gun kafin ta fito ya tsotse. Da gayya take bangaje ta a tsakar gidan don ta tanka mata su yi kokawa, amma ko cikanki ba ta cewa tunda ta gano so take ta ga bayanta. Wasu lokutan ma sai tana tsaka da tafiya za ta take mata takalmi, sai ta yi taga-taga kamar za ta faɗi, sai Allah ya taimake ta ta tsaya. Ba ta taɓa sanarwa da wani halin da take ciki ba idan ka ɗauke Mariye, sai kuma Habu da komai ke gudana akan idonsa. Tun yana kau da kai duk da yarantarsa ya san cewa zaluntar mahaifiyarsa ake yi, hakan yasa ya soma tankawa Inna Julɗe. Wasu lokutan Jauro yake kamawa ya naɗa wa duka duk sanda ya lura ta kuntata wa mahaifiyarsa. Haka za ta yi ta kumfar baki. Idan kuwa ya dawo gida ta haɗu ita da Jauro su naɗa masa dukan tsiya. Haka zai ci kukansa ya kyafe. Mahaifiyarsa kullum cikin yi masa nasiha take, a haka har cikinta ya shiga watanni 8. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kalma ta so daɗi na furta ra'ayina, nawa naki ne